Madala masu sauraron su kuma ga labaran duniya da dumi su.
Labarun duniya, mai karantawa Sunusuwunti. Da farko muhimman kanunsu. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta baiwa sojojin Nijar mako guda da su dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkin ƙasar. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ce tattaunawa tsakanin ɓangarorin cikin gidan Nijar ita ce hanyar da ta dace a bi wajen warware rikicin ƙasar. Falasɗinawa suna ganin cewa kunna wutar rikici a sansanin Falasɗinawa da ke ƙasar Labanan makirci ne na neman rusa sansanin. Yanzu kuma ga cikakkun labarun nan. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta baiwa sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar mako guda domin mayar da shugaba Muhammad Bazoum kan karagar mulkin ƙasar. A zaman taron gaggawa da Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ta gudanar, ta sanar da ƙaƙaba wasu jerin takunkumai kan jagororin juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar, waɗanda suka hada da rufe sararin samaniyar ƙasashen su ga Nijar da kuma dakatar da musayar kasuwanci da ita. Kuma takunkumin ya kai ga barazanar yin amfani da ƙarfin soji kan masu juyin mulkin. Har ila yau ƙungiyar ta ECOWAS ta sanar da buƙatar ganin sojojin da suka gudanar da juyin mulki a Nijar sun janye daga kan aniyarsu tare da miƙa mulki ga shugaba Muhammad Bazoum. A gefe guda kuma ƙasashen da sojoji suka gudanar da juyin mulki a yankin sun yi gargaɗin cewa ɗaukar matakin soji kan ƙasar Nijar zai sanya ƙasashen Burkina Faso da Mali su janye matsayinsu na membobi a ƙungiyar ta ECOWAS, kuma ɗaukar matakin soji kan Nijar lamari ne da zai ƙara dagula al'amura a dukkanin yankin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta ce tattaunawa tsakanin ɓangarorin cikin gidan Nijar ita ce hanya da za a bi wajen magance matsalolin ƙasar. A taron manema labarai da ya gudanar na mako-mako, kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Nasir Kan'ani ya bayyana cewa ƙasar Iran tana kira kan duk wani matakin da zai kai ga wanzar da zaman lafiya da tsaro da kuma kwanciyar hankali a ƙasar, tare da la'akari da tattaunawa tsakanin ɓangarorin cikin gida a matsayin hanyar warware matsalolin da suka kunno kai a ƙasar. Kan'ani ya kara da cewa babban abin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take jaddada yin kira a kai shine mutunta dokokin ƙasa, kuma tana son ganin an tabbatar da tsaro da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta Afirka, kuma tana ɗaukar tattaunawa tsakanin ɓangarorin cikin gida a matsayin hanyar magance matsalolin ƙasar. Sannan tana fatan a samu hanyar warware takaddamar cikin gidan ƙasar ta hanyar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma mutunta ra'ayoyin al'ummar ƙasar. Rundunar sojin Sudan ta sanar da kaddamar da hari kan dakarun Rapid Support Forces a tsakiyar birnin Omdurman tare da janyo hasarar rayukan mutane. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin Sudan ta fitar a yau Talata, ta bayyana cewa sojojin Sudan sun kaddamar da hare-hare kan dakarun kai daukin gaggawa na Rapid Support Forces a tsakiyar birnin Omdurman, inda suka yi arangama tare da janyo hasarar rayuka, a daidai lokacin da ake ci gaba da jin karar manya-manyan makamai a birnin Khartoum, fadar mulkin ƙasar, a gumurzun da ɓangarorin biyu suke yi da juna. Rahotanni sun bayyana cewa an yi artabu da manyan makamai tsakanin sojojin Sudan da dakarun kai daukin gaggawa na ƙasar a yankuna daban-daban na birnin Omdurman, lamarin da ya kai ga tashin bama-bamai da tashin hayaki a yankunan birnin.
Mataimakin kwamandan rundunar tsaron Falasɗinawa a ƙasar Labanan ya bayyana cewa akwai zargin cewa dalilin bullar rikici a sansanin Ainu Hilwa shine ƙoƙarin ganin an rusa sansanin. Manjo General Munir Al-Miqdad, mataimakin kwamandan rundunar tsaron Falasɗinawa a ƙasar Labanan, ya bayyana cewa ƙoƙarinsu shine mayar da hankali kan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kafa kwamitin bincike da gano mutanen da suke da hannu a aiwatar da kisan gilla kan Al'armushi domin mika su ga gwamnatin Labanan don hana ci gaba da samun bullar kashe-kashen gilla a sansanin. Almikdad ya kara da cewa wataƙila abin da ake buƙata shine a tarwatsa sansanin 'yan gudun hijira mafi girma na Falasɗinawa a ƙasar Labanan, amma ba za su bari wannan makirci ya samu nasara ba. Don haka za su ci gaba da kula da wanzar da tsaro da matakan zaman lafiyar kansu tare da hukunta waɗanda suka aikata laifi a tsakaninsu. Sojojin ƙasar Turkiya da ƙungiyoyin da suke goya mata baya a Siriya sun ƙaddamar da hare-hare kan ƙauyen Kaluta da ke yankin Afirin na ƙasar Siriya. Wakilin gidan talabijin na Al'alam na ƙasar Iran a ƙasar Siriya ya habarta cewa sojojin Turkiya da dakarun sa kai da suke goyon bayan gwamnatin Turkiya kan mame wasu yankunan ƙasar Labanan sun yi ruwan bama-bamai kan ƙauyen Kaluta da ke yankin Afrin a jihar Aleppo na ƙasar Siriya. A gefe guda kuma, sojojin gwamnatin Siriya sun kai hare-hare da jiragen saman yaƙi da makamai masu linzami cikin 'yan sa'o'in da suka gabata kan sansanin mayaƙan ƙungiyar ta'addanci na Jabhatun Nusra da suke tsaunin Jabal Alzawiya da ke kudancin garin Idlib da Sahal Algab da ke yammacin garin Hama, inda suka kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa. Ƙarshen labarun duniyan kenan.